Ta nuna matsayarta, ba a mata addu'an fatan alkhairi ba, amma sun ma 'ya'yansu wannan san kan da me yayi kama? Ai san rai ne a ciki.
Amma Honorable
San rai ne a ciki, abun bai yi ba, bai yi ba.
Ali Babanka, idan ana maganan ci gaban jihar Gombe, anya a cire Atiku Abubakar a cikin gudunmawar da aka bayar kuwa?
Dr. Usman Ma'azun, ana maganar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yaran da ya kafa a Najeriya da ya taimaka. Shi wannan ka kawo min yaro ɗaya da zai daki ƙirji, in banda irin su da Asalam ɗin da suka zo suka sa dukiyarsu, suka kashe, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suna tunanin kishin Najeriya yake, ba su san iya kishin ajihunsa yake ba. Da farko dai sunana Alhaji Ali Ibrahim Baban Kaya, tsohon SSA, sannan kuma ɗan takarar majalisar tarayya wanda Allah bai yi na samu ba, kuma na zo na ma wanda ya samu fatan alkhairi. To da haka kuma ina jin maganganu, akwai wannan yaro Sharfaddin ne ko Sharɓallai yake faɗa, wanda yaro ne 'yan cikubamu, wanda ai Dr. Asalam ta maka nisa. Dr. Asalam wacce ta yi tafiya a tafiyar Atiku wanda har yau babu kamata kuma ba za a taɓa yi ba, domin ita ce ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta kashe, ta yi da ƙarfinta, ta yi da guminta, ta taimaki mutane, wanda tafiyar dama mu ita ce take razana mu a wannan tafiya, har muke ganin zai ɗan yi dakon wasu kuri'u. To amma cikin yardar Allah, Allah ya ta fahimci meye matsalar Najeriya, meye matsalar talaka, meye ne za a yi ya kawo mana ci gaba, meye ne zai kai mu ga gaci. Kai, wannan uwar ɗakin mu, Allah ya miki basira, Allah ya miki ƙwaƙwalwa, kwakwalwarki na ja. To amma waɗannan yara fa, ku kun riga kun sani 'yan ciku bamu a gidan Atiku ma ku fa 'yan aika ne. To wannan kuma jagaba uwa ce a wajen ku, ko in ce uwa ce a wajen mu gaba ɗaya, domin ta zama uwar marayu. Ni ina ƙara kira da babban murya, har ga Allah, uwar ɗaki, a matsayinki, a yadda kike baza capacity, kike da lokaci, wanda kin taimaki talaka, wanda a Najeriya lungu da saƙo kin leƙa, an yi gwagwarmaya da ke a ƙasar nan, wanda ina tabbatar irin gwagwarmayan da kika yi da inda kika shiga, shi kansa Atikun bai taɓa shiga ba.
Honorable, baka ganin cewa ita Dr. Aslam za ta yi nadamar rabuwanta da shi Wazirin Adamawa Atiku?
Ba maganar ladama, saboda mutum ne ita siyasar nan fa babu lada sai la'ada. In ka duba ita kan ai wanke ta suke. Mutum ce Allah ya mata da ƙarfinta da jarinta da basirarta da iliminta da gogewarta, da shi suka yi amfani. Amma in ka duba su ai babu kuɗi ma a tattare da su. Ita ce take taimaka. Yanzu ko yaran nan da ka zo suna ihu akan mamarsu, ai ta taimake su. Duk yara ne da ta goya su a baya. Kun koma za ku kunce zani, to wallahi kan ku kunce zani za mu kunce muku wandan ku. Ai gaskiya guda ɗaya ce, daga ita sai bata. Dr. Islam, abun da ta yi da taimakon da ta muku, to in maye ya manta, uwar maye fa ba ta mantuwa. Shi yasa nake kira duk waɗannan yara wanda kashin gindinsu ma ba su gama wankewa ba, to waɗannan kin riga kin fi ƙarfin su, ke ba layin su ba ne, dama da babansu kike yi, ki bar mu da su. Duk wanda ya ce ya shirya, mun shirya. Ai Najeriya ce, sannan kuma siyasa ce.
Amma fa sun ce suna da hujjoji.
Hujjoji na ƙarya, wanda abu ne na ƙarya wanda kowa zai iya ƙirƙirar su. Me yasa 'yan Yahoo suka ci gaba? Ba ƙirƙira ba ne da shaci da abubuwan da bai kamata ba. To ai in ka duba duk yawanci yaran masu magana kwatansu 'yan Yahoo ne. Dan kun je kun yi editing ko kun yi ƙaryar banza, me na hujja wanda mun riga mun sani taimakon da ta yi da tafiyan da ta yi? Wannan wallahi ba dan Allah ya fargar da ke kika kauce ba, wallahi sun so sai sun karya miki jarin ki ma da kike fita ki yi abubuwan da ya kamata. Kuma taimakon da mutanen da kina taimakon talakawa, kina taimakon mutane, amma su ma wanke ki suke yi. To da Allah ya ganar da ke Najeriya nan mun ɗauke ta, kin san dai ku masu wayarwa mata kai ne, sannan kuma masu taimakon talakawa ne. Cikin yardar Allah, al'umman Zamfara irin yabo da addu'o'i da jin daɗi da ba da gudunmuwa da nuna ƙaunar dawowarki jam'iyyar APC, mu kuma mun ji daɗi. Dole ne a matsayinki na uwar marayu, dole ne mu rungume ki hannu bibbiyu, ba gudu ba ja da baya.
Honorable Ali.
Amma duk wani ɗan gwagwarmaya, ina kira da duk wani ɗan gwagwarmaya da kuma duk masu ci da baka da kuma duk waɗanda suke so su zo su yi maganganun da ba shi bane, ina gaya muku, ku shafa wa kanku ruwa. An riga an waye kuma an riga an ci gaba. Eh?
Honorable Ali Baban Kaya, anya ba za a ce Wani abu aka baka ka zo kake wannan maganganun ba, saboda za a ce wai me ya haɗa jihar Gombe ma da Zamfara, da har kai kana ɗan Gombe ka fito kake magana akan ita Dr. Aslam?
To, ai ba maganar jihar Gombe muke ba yanzu. Ai a matsayina na ɗan Najeriya, ai maganar shugaban ƙasa ake yanzu. Najeriya ce fa gaba ɗaya.
To amma
Ai a wannan matsayin, in a matsayina na ɗan jihar Gombe ne, iya jihar Gombe ne, ai wallahi sai dai in tsawatar. Amma maganar Najeriya ake yanzu. Yaron da bai kai ya tankawa baban kaya ba, yaron da bai isa ya kalle ni a ido ba ya yi magana, yanzu yana wani wajen ma zai yi magana. So ka gani, ai maganar Najeriya ake, yanci ne. Sannan kuma gudunmuwan da Dr. Aslam ta bayar da kuma irin yadda muke ganin inda su cin zaɓe ruwa-ruwa cikin yardar Allah, da kuma irin taimakon mutane da take babu dare babu rana, da kuma irin kalamai na tausasawa da suke fita daga bakinta na a gyara ba a gyara ba. Sannan kuma ta fito ta nuna matsayarta, ba a mata addu'an fatan alkhairi ba, amma sun ma 'ya'yansu wannan san kan da me yayi kama, ai san rai ne a ciki.
Amma Honorable
San rai ne a ciki, abun bai yi ba, bai yi ba.
Ali Babanka, idan ana maganan ci gaban jihar Gombe, anya a cire Atiku Abubakar a cikin gudunmawar da aka bayar kuwa?
Dr. Usman Ma'azun, ana maganar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, yaran da ya kafa a Najeriya da ya taimaka. Shi wannan ka kawo min yaro ɗaya da zai daki ƙirji, in banda irin su da Asalam ɗin da suka zo suka sa dukiyarsu, suka kashe, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suna tunanin kishin Najeriya yake, ba su san iya kishin ajihunsa yake ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.